Idan Allah ya ce wa izzati, yana rantsuwa da buwaya. Shine Alhafizul Aini ya ce ta inda zaka gane buwaya, ka nemi akasin buwaya, shine azzillu, shine azzullu, kaskanci. Idan aka ce buwaya, to akasinsa, kishiyansa shine kaskanci. Idan aka ce wa kibriya'i, kasaitar Allah Tabaraka wa ta'ala, akasin shi, kishiyarsa shine asigaru, kankanta. Idan aka ce al'azama, Allah babba, akasin shi shine alhaƙara, wato mara kima. Idan aka ce aljalil, wato shi yasa Allah ya rantsuwa da wajalali, ina rantsuwa da cancantar girmamawa gare ni, wanda akasinsa shine addaqiq, wanda ya zamanto don ba lallai ba ne a samu babba amma ya cancanta a girmama shi. Saboda haka idan aka ce ma Allah al'azimu, babba, Allah babba, Allah mai girma, amma ana samun mai girma bai dace a girmama shi ba. Saboda haka yasa al'azimu shine Allah mai girma, zuljalali wanda ya cancanta a girmama shi. So kaga abubuwa biyu ne daban-daban. Shine yasa ya ce bo bi diddiha tatabayyanu al-ashiya. Al-imam al-aini ya ce sai ka nemi kishiyar kowace kalma zaka gane ainihin ma'anarta, wanda wa idza utliqat ala allahi fal muradu lawazimuha bihasabi ma yaliqu bihi. Idan an danganta waɗannan kalmomi ga Allah, to babu shakka suna samar da kamala ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda ya dace ga Allah subhanahu wa ta'ala.